أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد بن عبد الله، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين، وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau a ranar Talata 16 ga watan Yuni na shekara ta 2020 a miladiya, shine ranar da zan buɗe a karatun Mahadawiya. Yan uwa za su tuna cewa muna da karatun sati-sati wanda muke yin shi daga wannan babi zuwa wannan babi, kowane muna ƙoƙarin mu gama shi. Na ƙarshen shi shine bahasi dangane da mabiya Ahlul Baiti a sahar Najeriya, wato dan shi'a tsakanin zama dan shi'a mai riko da aƙida sau da ƙafa da kuma zama ɗan ƙasa na gari a irin zamantakewar Najeriya. Ta ɗauke mu lokaci, amma alhamdulillah cikin yardan Allah mun kammala shi, kuma na ya alkawari ga 'yan uwa cewa insha Allah za mu buɗe wani sabon darasi wanda kuma zai kama darasin da ya shafi Imam Mahdi ne, musamman kan abin da ya shafi gaiba, fakuwar Imam Mahdi, musamman muna raye ne a lokacin wannan fakuwa din, musamman babban fakuwa, kasancewa yana da fakuwa guda biyu a bisa tunani irin na shi'anci. A yau zan share fagen wannan zama din da muƙaddima wadda za ta ƙunshi bayani akan wannan ma'ana na mahadiyanci a fahimtar shi'a ta musulunci, wato ma'ana aƙidar mahadi a ƙwaƙwalwar musulmin shi'a, aƙidar mahadi a fahimtar musulmin shi'a. Na ce a ƙwaƙwalwa, ina nufin a fahimtar musulmin shi'a. Amma akwai muƙaddima mai faɗi tukuna, kasancewar aƙidar Imamu Mahadi ba aƙida ce wadda ta taƙaita da al'ummar musulmi ba su kaɗai, kuma ba ta taƙaita ga 'yan shi'a ba cikin musulman su kaɗai, sai dai zance ne wanda yake da alaƙa da 'yan shi'a. Fahimtar su yana da faɗi sosai, kuma fahimtar su yana ansa abin da sauran fahimtocin ba su iya amsawa ba, wanda zai bayyana insha Allah. Amma a wannan mashiga din da muƙaddima din za mu kalli al'amarin da faɗinsa. Shin zancen nan na Imamu Mahadi zance ne da ya ta'allaka da tarihin da ya gabata, ta yadda bayi da wani sila, bayi da wata alaƙa da abin da zai zo, ko a'a wani zance ne wanda yake da alaƙa da mustaqbali, da abin da zai zo nan gaba, musamman a ƙarshen duniya, bai da alaƙa da kuma abin da ya gabata, ko a zance ne wanda yake da alaƙa da jiya, yake da alaƙa da yau, kuma yake da alaƙa da abin da zai zo a ƙarshe? Idan muka kalli nazarce-nazarce na al'umma da kuma na ɗan adam baki ɗaya da musulmi ala wajhil khususi, za mu ga cewa yana amsa ɗaya daga cikin wayannan tambayoyin, ma'ana yana ɗaukan ɗaya daga cikin wayannan ra'ayoyin a matsayin amsar tambayoyin. Misali, idan muka ɗauki nazari dangane da cewa Imamu Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif zancensa zance ne gaba ɗaya wanda ya ta'allaka da abin da zai zo da ƙarshen duniya ba tare da alaƙa da abin da ya faru a baya ba, to wannan ba za mu kira shi da aƙidar Mahadawiya ba. Asalin sunan Mahadi ma ba zai zo ba, ba dole ba ne ya zo da sunansa, saboda kwakwalwar gaba ɗaya za ta tafi ne kan menene zai faru a ƙarshen zamani ba tare da alaƙa da farko ba.
So za ka ga kenan waɗanda suka yi imani da wannan a matsayin shine amsa cewa a zancen gaba ɗaya haɗu ne, ya ta'allaka ne da abin da zai zo nan gaba da ƙarshen duniya. To sai ka ga kowa da kowa ya shigo cikin wannan magana ɗin. Kusan babu wani ɗan adam wanda yake magana, wanda yake da hange, ko yake da aƙida, ko yake da tunani da mahanga akan abin da zai zo a gaba, face yana faɗin wani abu mai kama da gaba mai haske, gaba wanda dukkan ɗan adam da duk nau'o'insa zai samu walwala ya kuma rayu rayuwa wadda babu yaƙe-yaƙe a ciki, babu zalunci a ciki, rayuwa wadda adalci ne zai mamaye ta. In ka so ka kira abin da suka kira da tabbacin nasarar gaskiya a ƙarshen lamari, duk yanda ɓanna ta kai da ƙarfinta. Akan wannan, ba tare da kallon masu addini ba, za ka tarar da cewa a kallon tarihi da bunƙasan zamani, duk lokacin da ya bunƙasa ya faɗaɗa, za ka ga tsare-tsare suna bayyana, raunin wasu kuma yana bayyana. Al'ummu suna tunanin yadda za su sake a riko da wani tsari a lokacin da suka wahala da tsarin da ke ƙasa bayan sun bi shi a da, tsarin da ke baya bayan sun bi shi a da, bisa tunanin zai kai su zuwa ga ainihin abin da suke buri da abin da suke hange, ya tabbatar musu da adala, ya tabbatar musu da wato sa'ada. To ƙoƙarin bin bayan wannan sa'ada din, zaka tarar da cewa ana ta ƙoƙarin sauya wani tsari da wani. Wannan zai iya gaya mana kenan ashe cewa 'yan adam da mutum gaba da mutane gaba ɗayansu bisa fiɗararsu suna da wani shu'uri da cewa a dole ya zamanto akwai wani tsari wanda zai tabbatar musu da sa'adarsu, wanda zai tabbatar musu da dacewansu da jin daɗinsu, da zai tabbatar da adala ta zamantakewa, wanda zai kore dukkan nau'o'in zalunci. Wannan tsarin suke nema ido rufe. Wannan yasa tsare-tsare da aƙidu da fassarori suka dinga bayyana, kuma jama'a suka dinga bin su da gudu. Amma zuwa wani lokaci kuma sai ka ga bayan wa'annan tsare-tsare da fassarori an fassara su a rayuwa, sai ka ga al'amarin ya kai ga jama'a na guje musu, suna neman wani tsarin. Ɗauki misali akan haka nan, kaga an ka ɗauki lokacin bayyanan abin da ake kira da tsarin communism. Lokacin da tsarin communism ya zo, tsarin na communism ya yi imani akan cewa shine an sa wannan buƙata ta fidira ga ɗan adam. Sannan tsarin communism har zuwa ƙarshen 60s, zuwa farkon 70s, zuwa tsakiyar 70s, a fassarorinsu musamman a cibiyoyin ilimi da cibiyoyi da malaman sanin zamantakewa, sociologists, za ka ga suna ba mutane albishir cewa matuƙar za a ɗauki tsarin kwaminisanci a tabbatar da shi, to za a isa zuwa ga marhalar da babu zalunci ciki, wanda adalci shi ke shugabanci, wanda al'umma za ta shugabanci kanta da kanta, ba wata ɗabaka ta mutane ba, wanda babu wani na danna haƙƙin wani, wanda babu abin da suka kira da contradictions, wato tanaqudat ta fuskar tattalin arziki da siyasa, da cewa adalci ne zai mamaye duniya gaba ɗaya. To sai dai daga baya sai aka zo kuma aka gane cewa wannan ba haka nan ba ne. Wasu ruwayoyi suna nuna Lenin, wanda ya shugabanci a yunkuri na ƙarshe na yunkurin Markisiya a rusasshiyar tarayyar Soviet, ya yi alkawarin daga lokacinsa zuwa shekara 70 to duk duniya za ta koma makisanci. Saboda mene? Saboda yadda adalci zai tabbata. Sai gashi ba ko ina ba, Rasha ce ta rushe ƙasa da shekara 70 ɗin da Lenin ya yi alkawari. Rasha ta tafi da gudu tana neman mene? Mutanen Rasha sun tafi da gudu suna neman abin da za su yi riko da shi wanda zai kai su zuwa ga matsera. Lokacin da suka rasa wannan matsera din, ko kuma suka kubce wa musulunci, tare da cewa akwai sabubba wayanda za su iya haifar da dalilan da suka sa suka kubce wa musulunci, suka ki karbansa a matsayin tsari na siyasa, a matsayin tsari na zamantakewa, saboda ba su rungume shi ba tsarin aƙida matakin farko. Musulmai ba su ba da kyakkyawan misali a sadahin zamantakewa da sadahin siyasa da tattalin arziki wanda zai zama an gan shi a aikace yana fassara wannan haƙiƙar ba. Sai suka tafi wurin jari hujja da gudu a ƙarƙashin Gorbachev da Boris Yeltsin. Saboda haka suka rushe abin da ya saura na gurguzu a tarayyar Soviet, sai suka tafi da gudu zuwa tsarin jari hujja wanda Imam Rahil Qudisa Sirruhu ya gaya musu lokacin da ya aika ɗaya daga cikin, ko kuma ya aika tawaga zuwa Rasha ta musamman a daidai wannan lokacin. Suka gana da Gorbachev, ya gaya musu matsalar su bata ta'allaka da maganin matsalar su baya tattare da jari hujja, maganin matsalar su yana nan a cikin musulunci ne. Amma a kunnuwan su bai saurari wannan zance ba kamar yadda na faɗa, saboda sabubba masu yawa. Ala kulli hal, mun gani wannan wato abin ne da za mu iya shaida a cikin rayuwarmu. To haka nan idan aka koma wasu zantuka na masana falsafa ta ƙasashen yamma irin su Immanuel Kant, za a tarar suna bayanai da ƙoƙarin nuni da cewa 'yan adam za su isa zuwa ga wata marhala daga cikin marhaloli a ƙarshe wanda dole za a rayu cikin dacewa, babu zalunci, babu fasadi wanda ke mamaye duniya. Ba abin da zai mamaye duniya sai adalci. So idan kuma aka dawo cewa amsa ta biyu ne, a'a, cewa alaƙar tana da alaƙa da mazi, tana da alaƙa da jiya da kuma gobe ba tare da yau ba. To nan dole za a zo ambatan mabiya addinai wanda suka yi imani da addinan da suka gabata, kamar addinin Yahudanci da addinin Kiristanci, waɗanda suka yi imani da bayyanan wani mutum muslihi a ƙarshen zamani wanda zai gyara abin da ya lalace a duniya, sannan kuma ya tabbatar da cewa ɓanna da zalunci sun kau, adalci ya tabbata. Sai dai wane ne wannan wurin shakhasa shi sun gagara, ba za su iya shakhasa shi ba kuwa matuƙar ba su yi riko da addinin musulunci na nan Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba. Saboda haka nan za mu tarar da cewa mabiya waɗannan addinai guda biyu a manyan ƙasashen duniya na yau, wadda a bayan faɗuwan gurguzu a yammacin Turai da bunƙasar jari hujja a ƙasashen yamma bayan abin da ake kira da Industrial Revolution ko kuma wanda ake kira da French Revolution, za mu ga sun zagwanye a cikin wa'annan tsare-tsare, su ma sai dai su zama 'yan amshin shatan 'yan siyasa a waɗannan sassa ɗin. Don haka nan su 'yan siyasa su ba su abin da suke so, su kuma su karɓi abin da suke so a hannun 'yan siyasa. A lokacin da 'yan siyasa suke mulkin mallaka a Faransa da Burtaniya da sauran ƙasashen da suka yi mulkin mallaka irin su Belgium, irin su Italiya, irin su Spain, to za ka tarar da cewa 'yan mulkin malaman addini waɗannan addinan, musamman addinin Kirista wanda yake da ɓangare na da'awa mai faɗi wanda ake kira da evangelization, so ya biyo 'yan mulkin mallaka zuwa ƙasashen da wayannan 'yan mulkin mallaka suka samu nasara, sai a ba su dama su kuma su ɗauki ɓangaren addini. So duk ƙasar da 'yan mulkin mallaka suka shiga, to 'yan mabiya addinin Kirista su kuma za su shiga su gina abubuwansu. A irin ƙasashen musulmi ma har sukan je irin abubuwan da musulmi suka kyamace su da abubuwan da suka ƙauracewa, kamar wasu nau'o'in cututtuka, sukan shiga ne a matsayin masu kawo taimako. To wannan ya haifar da sun Zagonye a cikin a fannin siyasa, kusan ba su da zance sai abin da 'yan mulkin mallaka suka faɗa, ko kuma a istilahin yau ba su da abin da za su faɗa sai abin da masu 'yan siyasa da masu shugabanci suke faɗa. Da haka ne yanzu makomar al'umma automatically ya koma hannun waɗannan masana siyasa ɗin da kuma cibiyoyin harkokin siyasa. Don haka suka ingiza mutanensu, musamman a lokacin da aka ɗaga tutocin ilimi. Saboda haka nan sai suka saki akalar mutanensu suka tafi wayannan gurare, ilimi na zamani da ilimin da kuma kimiyya da fasaha. Saboda haka nan al'umma ta yi dandazo da gudu, su kuma mabiya addinai musamman a coci-coci suka dinga ce musu abin da ke na Kaisar na Kaisar ne, na Siza na Siza ne, na Allah na Allah ne. Sai suka raba, abin da suka iya yi shine su raba addini da janibin rayuwar jama'a. Saboda haka wancan su za su shugabanci janibin rayuwar jama'a, su kuma su addini su za su shugabanci janibin addini na mutane kawai. Saboda haka waɗancan sai suka bar musu janibin abin da ya shafi ibadu da zahirorin ibadu da imani da aƙida. Wani lokacin har su ringa musu izgile, wato ma'ana a wannan janibin a ringa musu izgile, ana yi ma har abin da ya kai ma aƙida yana tanadan shi a matsayin mai zurfi a wurin mabiya addinin Kirista, misali Annabi Isa, Jesus Christ, sai ka tarar da cewa wannan saha din a cikin masu ba'a suna ƙoƙarin su yi ma Jesus Christ da imani izgile. Wannan ko ya zo ne saboda yadda aka bar al'umma suka yi dandazo, suka koma suna neman mafita hatta na addini, hatta na adalci da wanda addini ne ke tabbatar da shi, suka koma suna neman shi a hannun 'yan siyasa, a hannun wayannan masu ilimin, bisa tsammanin cewa saboda sun nuna tajruba a fagen kimiyya da fasaha, to kimiyya da fasaha kuma yana da ikon ya ɗauki janibin tunanin ɗan adam na addini ya amsa masa bukatunsa na addini, ya amsa masa bukatarsa na abin da ya shafi sa'ada ta rayuwa. Wato ma'ana sai suka ɗauka ilimi kamar yadda ya tabbatar da sa'ada na zamani, kimiyya da fasaha kamar yadda ta tabbatar da sa'ada na janibin zahiri, to za ta iya tabbatar da sa'ada na janibin baɗini. Raunin da suke da shi a gefen addinai sai suna tsammanin za a iya maye musu a haka. So amma sun samu irin biyan bukatunsu a wannan gurin, saboda hatta su masu wanda suka jagoranci fasaha da kimiyya a wannan fuska ɗin, sai da ya zamanto su ma suna talaucin abin da ya shafi janibin fidira da abin da ya shafi janibin halayya. Saboda kaga mazhabobi na halayya sun bayyana. Akwai waɗanda suke kira, kuma shi ya fi galaba wannan kiran, suna kira zuwa ga babu wani abu na addini, a kyala ɗan adam ya rayu ba tare da an kira shi zuwa ga wani addini ba, saboda kira zuwa ga addini ba abin da yake sai rusawa. Haka suka kasance suna tsammani. Saboda haka nan sai ga al'umma ta shiga cikin wani nau'i na fasadi wanda take raye a ciki, wanda ya samo asali daga wannan janibobi. Za su tabbatar maka da ilimin da janibin zahiri, ilimin zamani, kimiyya da fasaha zai tabbatar maka da janibin zamani, jirgin sama, kwamfuta, talabijin, rediyo da sauran al'amura. Amma shin abin da ya samu halayyar ɗan adam, zamantakewar ɗan adam, tsara ta yadda ya kamata ta fuskar halinsa, canza masa hali da sa shi ya yi ɗabi'a irin haka, so wannan abin da suka mallaka ilimi zai iya gabatar da shi, a ilimi baya iya ansawa wayannan janibobin ilimi. Hatta shi wannan zahiri din, idan babu wancan halin, idan babu wannan ɓangaren na addini, babu wannan ɓangaren na halayya na gari wanda addini kadai ke iya samar da shi, to zai zamanto kamar makami ne wanda yake hannun mahaukaci. Ilimi yana iya tabbatar da sa'adar ɗan adam idan aka yi amfani da shi tare da hankali wanda yake ginanne, tare da hankali wanda yake siffantuwa da halayya ta kirki. Wato ilimi yana da kaifi biyu. Saboda haka duk wanda ke riƙe da shi dangane da 'yan adamtaka, idan ya siffanta da sigar 'yan adamtaka, to zai iya zama mai kyau, mai taimakawa. In bai siffanta da siffan 'yan adamtaka ba, to zai zama fatak.
Zai zamanto ya rusa ne, ya lalata. Don haka nan muka ga kenan ashe al'ummu sai suka gane daga baya a kimiyya da fasaha ba za su iya jagorancin su abin da ya shafi yan adamtaka su kai su a wannan wuri da ake son zuwa na sa'ada tabbatacciya ba. Saboda haka har zuwa yau ya zamanto kenan yan adamtaka da ɗan adam yana neman wannan halin da ake ciki. To idan muka dawo cewa ɗan adam yana neman ya isa zuwa ga natija, ɗan adam yana neman yana buƙatar, yana sa'ayi akan ya isa zuwa ga natija da adalci wanda babu zalunci a ciki, da zaman lafiya wanda babu yaƙoƙi a ciki, babu rikice-rikice a ciki, ba wata ɗabaka wadda za ta danne masa tattalin arzikinsa tafi ƙarfinsa, babu wasu al'umma wanda za su mallaki akalar mulkinsa ko su mallaki akalar zamantakewansa ko su mallaki akalar lamarinsa alhali ba sa tunani akan abin da ya shafi maslaharsa. To wannan babu abin da zai tabbatar da shi sai addini. Saboda haka musulmi duka sai suka dace akan cewa addini shi kadai ne wanda zai iya amsa wannan. Janibin addini shine abin da ake talaucinsa a ɓangaren ilimin kimiyya da fasaha. Eh, da gaske mu a ɓangaren mu na musulmi janibin addini ya kasa wurin daga hannun mutane ya zuwa isar da su zuwa ga kimiyya da fasaha yadda ya kamata, saboda rashin riko da sabubba. Wannan ya haifar da mabiya addinin na musulunci sai suna bin addinin musulunci saboda yana jan ruhinsu, yana canza musu halayensu, yana gyara lamuransu, yana haɗa alaƙarsu da gaib, imaninsu da gaib, kuma suna ganin natija mai kyau akan haka nan. Amma a daidai lokacin abin da ya shafi na zahiri na duniya babu komai a masallatai, babu komai a cibiyoyin addini, babu komai a makarantun addini wanda za a gabatar. Saboda haka dole su koma su ɗauka a hannun masu shi, wanda kuma su ne wayanda ba sa da alaka da wannan addini. So ta yaya za a haɗa waɗannan guda biyu? Babu laifi mutum ya zamanto yana da ilimin zamani, yana ɗaukan zamani daga hannun waɗanda suka san zamani, amma bai bar su sun ɗauke masa janibin addini ba. Abin da ya shafi janibin addini kuma yana hannun masu addini. Su kuma masu addini ya kamata ya zamanto sun san iyakarsu a irin wannan yanayi din. Idan har ba za su iya jagorancin mutane a sahar da ta shafi fasaha, kimiyya da fasaha ba, to su bar su su ɗauke ilimin kimiyya da fasaha a hannun wanda suka dace, su tantance musu, sannan kuma su daidaita kwakwalansu akan abin da ya shafi kar su yadda, kar mutane su yadda a raba su da imaninsu da addininsu. Wannan tafiya ita ce ta kasance tana wa mutane wahala. Don haka na al'ummar musulmi sai zamanto kenan za su zamanto suna da amsa irin amsa ta uku, ita ce cewa mene? Cewa zancen Imamu Mahadi yana da alaka da jiya, a daidai lokacin kuma yana da alaka da gobe. To amma zancen shi da alaka da yanzu da yau din da ake raye a ciki wani irin nau'i ne? To a nan ne musulmai suka saba tsakaninsu. Duniyar sunna akwai ruhohi guda biyu, akwai aƙidu guda biyu, akwai fassarori guda biyu. Fassara ta ɗaya tana ganin cewa zancen nan na gobe, to babu wani abu a yau wanda yake da alaka da gobe, saboda haka goban ita za ta haifi abin da yake da alaka da wannan lokacin. Saboda haka Mahadi zai zo ne a ƙarshen zamani, a lokacin za a haife shi, a lokacin zai bayyana, a lokacin zai aikinsa. Don haka na ɗabi'ance irin wannan fassara din ba zai zamanto tana da zurfin magana akan Imamul Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif ba. Shi'a su kuma suna ganin cewa Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu da zancen Mahdi yana da alaka da yau. Don haka nan kamar yadda yake da alaka da jiya, yana da alaka da yau. Don haka nan a bai zai yiwu a yi magana akan jiya ba sai ta hanyar, ba zai magana akan abin, ba za a iya magana akan abin da zai zo a nan gaba ba sai ta hanyar abubuwan da suka gabata da kuma abin da ake ciki a yau. Ma'ana tsarin tunanin gobe da canjin da Imamu Mahadi zai haifar a fassarar 'yan Shi'a ba wani abu ba ne da yake wajen tsarin imamanci.
Wa bittali ba wani abu ba ne wanda yake wajen tsarin tafiyar annabci wanda bai taɓa yankewa ba a tunanin Shi'a kenan. A nan babu laifin ɗauko muku abin da ɗaya daga cikin malamanmu yake faɗa, wanda shine aƙidar Shi'a na aƙidar Mahadi, wanda kamar yadda nake faɗa nan maƙula ce ta ci gaba ne, ta ci gaba da mai ma'ana aƙida ce ta ci gaba da isar da saƙon Allah a bisa haɗi da tafarkin imamanci. Kenan 'yan Shi'a sun yi itikadi da cewa kamar yadda Sheikh Bakir Sharif Al-Qarashi yake faɗa a tamhidin littafinsa, gashi a hannuna, Nafahat min Sirati Ahlul Bait alaihim salam. Tamhidin littafin, in aka buɗe tamhidi, yana yayi dogon tamhidi. Tamhidin nashi ya fara tun daga a shafi na 7, kuma ya rarraba shi gida-gida har zuwa gida 16, ya kare shi a shafi na 18. To idan muka duba shafi na 11 a gida na 7, za mu ga abin da yake faɗa. Yana cewa zahabatu shi'a منذ فجر تاريخها حتى يوم الناس هذا. ‘Yan Shi'a sun tafi akan cewa, kuma wannan tafiya nasu da aƙida tasu ta tafi ne tun farkon tarihinsu har zuwa yau ɗin nan da ake magana, sun tafi ilal i'tiqadil jazimi, zuwa aƙida wadda take kakkiya, ma'ana aƙida wadda take babu shakka a kanta, bi anna a'immatal huda, cewa limaman shari'a, imaman tsira, salamullahi alaihim ajma'in, hum humatul islam, su ne masu kare musulunci, wa awsiya'ur rasul sallallahu alaihi wa alihi, wa kuma su ne waɗanda manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasici da su, wa udala dhikril hakim, su ne kuma waɗanda suke riƙe da zikril hakim, ko kuma wanda aka jona su da zikril hakim a cikin Alqur'ani mai girma kenan, kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa inni tarikum fikum athqalai ma in tamassaktum bihi ma lan tadhillu ba'di abada. Na bar muku nauyaye biyu wanda ku riƙe su ba za ku bata ba. Sai ce littafin Allah wa itrati ahlul baiti. To kaga kenan ashe ahlul baiti su ne janibi na biyu a mai kuma muhimmanci wanda manzon Allah ya bari, wanda in ana sharhin wannan hadisin ana ganin cewa a barin ahlul baiti alaihi salam to barin janibi ne mai girma na Alqur'ani, saboda babu wanda ya fahimci Alqur'ani yanda yake kamar su. Wannan hadisin yana ɗaya daga cikin abubuwan, kuma yana daga muhimman nassosin addini wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa, kuma musulmi suka dace akai, wanda yake nuna idan aka bar ahlul bait alaihi salam to an bar janibi mai girma na Alqur'ani, saboda manzon Allah tare ba su jona tare da ka ake kiran su a udulul Qur'an. Wato na kan fassara hakan da abokan tagwaicin Alqur'ani, saboda a Hausa sai ina ganin yafi kawo ma'anan madauka Alqur'ani, saboda akwai madauka Alqur'ani a cikin mu, mahaddatan shi ma na ɗauka madaukan sa ne. To amma masu fassara shi a hakikanin sa, wayanda duk fassarorin mu da duk sabanin da za mu yi za mu iya yi, amma a iyakokin fassarorin su, wanda zaka ga kenan an rage kaifin karo da juna a fassara. Zai zama sabanin idan ya kare da fassarar ahlul bait alaihi salam daga Alqur'ani, zai zamanto saɓani ne a haddin miƙewa, ana tafiya tare. Amma idan ya zamanto an aje ahlul bait alaihi salam a gefe, to zai zamanto tsakanin wayanda suka yi riko da fassarorin ahlul bait da waɗanda ba su yi riko da fassarorin ahlul bait ba, an samu wani saɓani wanda yake karo da juna, wato ba za ka iya haɗa su tare ba. Idan ka ɗauki wannan to dole ka aje wancan, in ka ɗauki wancan dole ka aje wannan. Alhali ba haka ya kamata fassara ta kasance ba, tare da cewa dukkan musulmi suna a itikadi da cewa da girman ahlul bait, amma akwai ɓangaren da ba sa ɗaukar sa a matsayin wa'anda suke da zance na ƙarshe akan addini da fassaran Alqur'ani da hakaito sunnan manzon Allah, nakaltowa da kashafawa, bayyana sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali akwai hadisai wanda an dace bisa inganci akan cewa mene hadisai ne ingantattu karbabbu wanda suka yi magana akan haka. To da haka nan shi da wannan mutum yana faɗan cewa ahlul baiti su ne masu kare musulunci, kuma su ne waɗanda manzon Allah ya wasici da su, kuma su ne na biyu waɗanda manzon Allah ya jona tare da Alƙur'ani.
Wala mai kuna itiqaduhum bidhalika, yan Shi'a kuma aqidar su da wannan bai zamanto afawiyya, ya samu asali ne kai tsaye haka nan babu dalili ba, wala ta'assuban, bai samu asali daga ta'assubanci ba, wala taqalidan, bai samu asali daga irin taqalidil a'ma. A wurin mu taqalidi a aqida ma bai da kyau, ba a taqalidi a aqida, dole ya zamanto kana da hujja. Taqalidi a furu'a ne kadai wanda Allah ya ba mu dama, wannan kuma duka da cewa musulmi ne, amma taqalidi a aqida Qur'ani ma ya hana. Ina waje wasu yana hakaito, wasu suna faɗin inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Akwai ayoyin Alqur'ani irin haka, mun samu iyayenmu ne akan wata tafiya, akan wani addini, akan wani itikadi, mu kuma akan shi za mu yi riko. Qur'ani na musu raddi da cewa aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun, ko da iyayensu wasan kuma ba sa shirya. Wato ma'ana kenan, dole a aqida ka zamanto ka jingina da ilimi ne, ka jingina da ka isa zuwa ga shirya ne ta hanyar ilimi, ba ta hanyar taqalidi a ama ba. To saboda haka wannan aqida ta yan Shi'a kan Ahlul Bait bai samu asali afawiyan haka nan ba, bai samu asali bisa kuma ta'assubanci ba, bai samu asali haka nan kuma bisa taqalidi na iyaye da kakanni, ko kuma a riko wani yana riko da kaza dan haka ake riko ba. Wanda suke ƙasar nan za su iya shaida akan haka. Ga mu yau mu ne jelin farko na yan Shi'a a cikin Najeriya. Galibi iyayenmu ba yan Shi'a ba ne, mun fito daga iyalai ne wanda suka ba yan Shi'a ba, muna shi'anci. Kaga da ka'idar riko da iyaye za a fito da za a bune a koma addinin iyaye da kakanni, ba za mu ɗauki shi'anci ba. To ka gani, yan Shi'a ba sa riko da taqalidi, wato karantarwa aqidar su kenan. Wa inna ma kana nashi'an anil adillatil hasima, abin da suka tafi akai da imanin su dangane da imaman nan masu tsarki ya samo asali ne daga dalilai waɗanda suke dalilai ne wanda sun kai ko ina, dalilai ne wanda sun cika hujja, min kitabillahi al-azizi, daga littafin Allah mai girma, wa sunnatun nabawiyyal muqaddasa, da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama wanda take mai tsarki da kuma ya dace da salimin hankali, allati la yajuzu lil muslim an yataghadha anha. Wayannan hujjoji ne ko wanda musulmi bai kamata ya kauda kai daga gare su ba, wa yaj'alaha dubura uzrihi, ko ya sanya su a bayan, ya musu kunnan kashi. Wa hiya sarihatun, irin wayannan dalilai sun fito karar, sun yi bayani, sarihatud dilala, dalilan su ya zama to bayyananne karara, wadihatul mafad, sannan kuma abin da suke nunawa ya zama wadihi sosai, har zuwa shafi na 12 da yake cewa qad alzamatul muslimina bi mawaddatihim. Wayannan dalilai suna lazumta musulmi a mawadda da ƙaunar Ahlul Baiti. Wa min bainaha qawluhu ta'ala, daga ciki akwai faɗin Allah ta'ala, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, kace bana neman wani lada daga gare ku akan aikin isar da sako illa al-mawaddata fil qurba, face san makusanta. San makusanta nan yana nufin so na aqida, yana nufin so na addini, yana nufin bi so na addini ko bi ne. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yusabbit aqdamakum. Kace in kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni, Allah zai so ku kuma zai tabbatar da kafafunku. Wannan shi ke cikin Suratul Shura aya ta 23, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wadda daga cikin masu fassarori na addini akwai abin da malaman sunna suka tafi akai, amma duk yan Shi'a wanda su ne muke fadar ra'ayinsu a nan sun tafi akan cewa tana farlanta wula'a da mahabba ga waɗannan tsarkaka din, wato miƙa musu wula'a da kuma mahabba ga waɗannan tsarkaka din, saboda waɗannan abubuwan guda biyu a addini tare suke. Duk kuma wanda ya zamanto ya bayyana irin wayannan launonin, ji shi malam, faqad faradatul ayatu alwala wal mahabbati lil itrati at-tahira wa man azhara alwan al mu'addati. Wa min, daga cikin azhar alwan al mu'adda, mafiya bayyana launonin muwadda din shine al akhdhu bima athara anhum aw bima uthira anhum, ayi riko da abin da ya zo daga gare su fi majalati tashri'il islami, a majaloli da bangarori na shar'ancin addinin musulunci. Wato ma'ana mabiya Ahlul Bait alaihimus salam suna da wannan itikadin a nan, tare da akan cewa irin wayannan ayoyi idan ana kawo su, wasu suna tattaunawa da yan Shi'a akan cewa Ai ba sa tafiya akan abin da yake shine daidai, ma'ana yan Shi'a sun yi kuskuren fassara. To su kuma yan Shi'a suna ganin a tare da haka akwai kuskuren fassara ta ɗaya ɓangaren, musamman idan aka lura da cewa ayoyin nan, wannan aya ta 23 ta cikin suratul Shura, ai akwai ayoyin Alqur'ani wanda suke bayyana fassaran ainihin wannan mawadda da na Ahlul Bait alaihi salam. Misali, idan za mu ɗauki wannan aya, qul la as'alukum alaihi ajra, kace bana tambayan ku wada lada. Idan muka ɗauki tarkibin larabcin da ayar ta yi amfani da shi, za mu ga ta zo da abin da ake kira al-istisna'u min ba'din nafai. La annafiya ne, qul la, la annafiya ce da ittifaqin masu fassara, yana kora tambayan sa wani lada. La as'alukum alaihi ajra, kace bana tambayan ku wani lada, illa, ga kuma illa istisna'iya, wanda suka ce al-istisna'u min ba'din nafai, wato istisna'i idan ya zo bayan nafayi to yana nuna abin da suke kira alhasaru ne, wato ba zai yiwu kuma ya zamanto manzo yana neman wani abu a wurin mutane bayan wannan da ya tambaya ba, wato wannan kada yake nema. To a nan idan aka koma irin Suratul Furqan, ya fassara kenan abin da ladan da manzo ke nema, ladan da manzo ya nema a wurin al'umma. A aya ta 56 cikin Suratul Furqan tana cewa qul ma as'alukum alaihi min ajrin illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila. Kace bana tambayan ku wani lada a kansa akan isar da saƙon da dai, sai dai wanda ya so ya riƙe hanya zuwa ga ubangijinsa. Kenan ashe za mu fahimci idan har ya zamanto a cikin Suratul Shura tarkibin larabcin ayan akwai istisna min ba'din nafai da hasru da killace abin da manzo ya nema shine mawaddatul qurba kadai. To ga kuma wata ayan kuma ta zo da irin wannan tarkibi din, ma ɗin nan annafiya ce ita ma, qul ma as'alukum, da same la da ma ita ma annafiya ce, illa ga kuma illa shi ma zo da istisna min ba'din nafi. To ga wata kuma ayar ta zo da tarkibin hasari da killace wani abun nema din daga wurin manzon Allah. Wannan karan abun neman ya ce illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila, abin da kadai yake nema wanda ya so a wurin ya riƙe hanya madaidaiciya. To ta yaya za mu haɗa wannan aya da wannan mu fassara su tare? Ba zai yiwu ya zamanto an yi kalma al-istisna min ba'din nafai ya zo an yi tarkibin istisna min ba'din nafai ko kuma sigar hasaru da kasaru da taƙaice wani hukunci akan abu ɗaya yake nema, baya neman wani abu sai wannan, shine mawaddatul qurba. A daidai lokacin kuma mufassar ga wata kuma ayat ta zo da irin wannan, man sha an yattakhidha ila rabbih sabila, mufassara riko ga hanyar Allah ya saba da mawaddatul qurba. Kenan wannan ya fassara kenan riko da hanyar Allah shine mawaddatul qurba, mawaddatul qurba shine riko da hanyar Allah. Ma'ana wannan aya ta cikin Suratul Furqan tana iya fassara mene? Tana fassara mana cewa tana fassara mana abin da hasilin aya ta 23 ta cikin Suratul Shura take faɗa. Mawaddatul qurba da ittikhadhu sabili ila Allah abu ɗaya ne. Kenan shine mene? Shine abin da malamin nan ya faɗa. Wannan aya ta cikin yake cewa ta farlanta ƙauna da mahabba da miƙa wula. Ta ina ya fahimci miƙa wulaya? Sai ka zo kuma ga wata aya ta fassara, hadisai sun ƙara fassara, amma ayoyi ma muka ɗauka. Yake cewa min azhar alwanil mawaddati al akhdhu bima usira anhum, irin na addini kamar yadda nake fassara, riko da hanyar Allah subhanahu wataala shine abin da manzon Allah ya nema daga gurin, shine kuma mawaddatul qurba bayan sa, shine hadisin sakale ne yake tabbatarwa. Wani abu da zai ƙara tabbatar da wannan shine abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam Ubangiji ya hore shi ya ƙara isarwa da wannan siga can cikin Suratul Saba aya ta 47, inda yake cewa qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum, kace abin da na tambaye ku na lada ma ƙarshe naku ne. Kaga ashe mawaddatul qurba, san Ahlul Baiti, ittikhadhu sabili ila Allah man sha'a, nan wurin wanda ya so ya riƙi sabili zuwa ga Allah naka ne. Saboda haka abin da ma manzon Allah ya nema din a gurin mu, sakamakon shi yana komawa zuwa gare mu. Illa man sha'a an yattakhidha ila rabbi sabila, idan ka riƙe hanya zuwa ga Ubangiji kai mawaddatul qurba, to menene shi kuma wannan naka ne, fa huwa lakum, naku ne asalan. Shi ma ya faɗi irin abin da sauran annabawa suke faɗa, in ajariya illa ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahid. Ni kan ladana a wurin Allah ne kadai, in ajariya ladana ya takaita ne da wurin Allah shi kadai.
Wanda zai dawo zuwa gare ni da amfanin da zai dawo zuwa gare ni, to wannan Allah kaɗai ne ya lizumce shi. Idan Allah kaɗai ne ya lizumce shi, kamar yadda aya ta 47 ta cikin suratul Saba'a take tabbatarwa, kenan ashe mawaddatul qurba da yattakhadha sabila ila Allah namu ne ma ƙarshe. To wannan shine abin da malamin nan yake faɗa, wanda kuma nake ganin yana da kyakkyawan alaka da abin da nake son in faɗa, cewa mene, cewa riko da wato Imamul Hujja da aqidar Mahadawiya a Shi'anci yana da alaka da wannan Ahlul Bait, dan Imam Mahdi shine na ƙarshe, shine silsila ta ƙarshe daga cikin Ahlul Bait salamullahi alaihim, kamar yanda bayani zai zo. Kenan Shi'a suna da wannan itiqadi. Da zan ce kafin in je bayanin da zan yi, bahasin mu anan bai da alaka da sira zatiya na Imam al-Mahdi ala ajalallahu ta'ala farajahu sharif mubasharatan kai tsaye, sai da abin da yake da alaka da bahasin mu na haihuwarsa. Misali, kaga haihuwarsa saboda an yi sabani akai, to kuma mu muna zance akan gaibarsa da abin da ya hau kanmu a lokacin gaibatul kubra, da tabbatuwan intizarin Imam Mahdi, da tabbatar da intizari ijabi da guje ma intizari salbi na Imam al-Hujja jallahu ta'ala farajahu sharif. Don haka nan dole zai zama to mun tabbatar da haihuwarsa ko da cikin sassarfa ne a matsayin da cikin darasin mu na farko saboda shimfiɗa. To amma asasin bahasin mu shine gaiba, haƙiƙanar gaiba, fakuwar Imam, haƙiƙanin fakuwansa, rabe-raben wannan fakuwa ta Imam zuwa sugura da kubra, a hikimar Allah dangane da wannan gaiba din, sannan mas'uliyar al'umma dangane da wannan gaiba din, sannan menene ma'anan intizari, menene ma'anan jiran Imam Mahdi. Wannan jira wanda aka gaya mana cewa da intizaru ibadatu, wato jiran Imamul Mahdi ibada ne. To tunda idan ibada ne, malamai sun kasa wannan intizarin, kuma zaka iya suranta a hankalce, wato wannan intizarin zai zama to kala biyu: akwai intizarul ijabi, akwai intizarul salbi, akwai intizari mai kyau, akwai intizari mara kyau. To za mu faɗi kowanne. Sannan hatman ko shakka babu akan cewa hadisi da yake ce mana, wanda yake ingantacce ne, wanda yake ce mana a ainihin intizari, jiran Imam Mahdi ibada ne, to kaga yana magana ne akan mai kyau din ba mara kyau din ba. Sannan mas'uliyar ɗaiɗaiku da al'umma dangane da wannan akan wannan intizari, menene ya hau kanmu, menene ya wajaba akan mu, menene kuma iyakokinmu a lokacin wannan intizari din. A halin yanzu ko shakka babu muna raye ne a lokacin gaiba, wanda kuma hadisai za su zo su yi bayani nan gaba insha Allah a cikin silsilar zama din cewa babban jarabawa ne, har wasu ma za su ɗauka kan cewa Imam Mahdi ya halaka, wasu sun tafi akan ba haife shi ba, tare da abin da ke tare da ƙin rashin haihuwansa da kasa amsa wasu tambayoyi, ba zai yi wa amsa su ba idan ba dole yana raye ba. Amma duk da haka nan ya fi musu sauƙi su tunanin cewa ba a haife shi ba, saboda su tsira daga abin da wannan ɗabi'ar wayannan tambayoyi za ta tilasta, kuma su ba su ɗauki fasarar Shi'a ba. Saboda haka nan muna raye ne a lokacin gaiba, wanda wasu har suna yi mana mene, har suna yi mana izgili da cewa mun yi imani da gaiba ta Imam Mahdi. Wasu suna cewa mun yi imani da Imami na Rabi. Wasu suna mana izgili, suna mana dariya kaka. So imani da gaiba shi wani abin dariya, abin dariya ne hakikanin sa, ko kai da baka yi imani da gaiba ba kai ne abin dariya, kai ne wanda za a yi masa izgili, inda har izgili wani abin yi ne ga mai addini. Mu a wurin mu ba izgili ba abin yi bane hatta gare ka, saboda ƙidar rashin haihuwar Imam Mahdi a irin wannan lokacin na gaiba shi ya jefa ka cikin ɗimuwa wanda kake ciki, shi ya jefa ka cikin halin rashin tabbas, shi ya jefa ka cikin kame-kame, shi ya jefa al'ummar musulmi cikin abin da ya jefa ta, musamman mabiya a irin tafiyar da bata yarda da gaiba ba. A nan dole in yi ishara zuwa ga cewa musulmai sun kasu kashi biyu: musulmin sunna wanda ba su yarda an haifi Imam Mahdi ba, akwai a cikin sunna wanda suka yarda an haifi Imam Mahdi. Wasu kuma sun ce za a haife shi a wani lokaci sannan ya gaiba din, wato sun yi imani da gaiba din, sai dai tsawon gaiban ne suka kasa da jassin din shi, musamman gaibatul kubra wanda ya ta sharar shekara 1000. Ya za a ce mutum na nan dare har tsawon shekara 1000, a tare da cewa a gefe ya imani da cewa Nabi Idris yana nan, wanda shine annabi na biyu bayan fa Annabi Adamu. Annabi Adamu Wanda ya gaje shi wasiyi ne, ba annabi ba ne, kamar yadda Imam Ali ya gaji manzon Allah ne, wasiyi ne, shine Shaisu. Amma annabi nabi shine Annabi Idris. Kafin Annabi Nuhu da Annabi Idris shekaru ne masu yawa, wala Allah shekara 4000, wala Allah fiye da haka. Tsakaninmu da Annabi Nuhu shekara nawa ne? Sun yadda cewa Annabi Idris nana, sun yadda Hallur nana a matsayin annabi ne ko ba annabi ba, Khidr. Sun yadda Annabi Isa yana da rai, galibin musulmi sun yadda da wannan. Annabi Isa ya gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1000 da motsi ko da shekara ɗaruruwa in ka so ka ce. Annabi Isa ya gabaci Annabi Muhammad, amma sun yadda Allah ya ɗauke shi. Wa ma qataluhu ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Sun yadda an ɗauke shi, rafa'ahu Allahu ilai. To amma daidai lokacin ka zo kana dariya kan wai wasu mutane sun yi imani da gaibar Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Ashabul Kahfi menene ya same su a cikin kogo? Babu bambanci kan tsawon wannan gaiba din shekara 400, shekara 300 ai ya wuce haddin da ka sani, haddin da mutum ke rai. Ɗabi'ar rayuwar mutane hatta masu tsawon rai wanda suke da dogon rayuwa bai wuce shekara 150 a ɗabi'ance, bai ma kai shekara 150. Idan mutum ya kai shekara 120 yanzu gidajen rediyo da kafafen yaɗa labarai za su fara fira da shi akan cewa ya ci fiye da nashi. Ala kulli hal za mu yi zance insha Allah akan wannan gaiba din. Mu dai muna rayuwa a cikin ta, amma tana da gaiba, tana da nata ka'idoji kamar yadda intizarin zuhur yake da nashi ladubba din wanda lokaci yayi a gani na wanda za mu buɗe wannan babi na gaibar Imam Mahdi domin ya zamanto mun tattauna dangane da abubuwan da suka hau kanmu da wajibin da yake kanmu da alhakin da yake wuyan mu na daidaiku da kuma imamancinmu wanda shi ke riƙe da akalar imamanci, wadda tambaya tana tilasta kanta ya kai ya za a yi ku amfana da imami wanda yake fake. Da wannan ansa tun zamanin waɗanda suka zo a baya, wanda suka gabata lokacin Annabi Muhammadu, lokacin Amirul Mu'minin, har zuwa lokacin Imam Sadiq, Imam Bakir, Imam Sadiq, har zuwa sai Imam Al-Hadi, Imam Al-Askari, mahaifin Imam Al-Mahdi. Tambayoyi ne wanda suke hankali na iya kansu, kuma an yi su a wancan lokacin kuma an amsa su ta yadda za a amfana. Ɗaya daga cikin amsosin, kamar yadda kuke amfana da rana a lokacin da girgije ya rufe ta. Idan mai gida ya yi tafiya bayana zai shekara ko zai watanni, kila ya je cirani, yana Lagos, iyalansa suna Sokoto ko Zamfara ko Kano ko Kaduna ko Zaria misali. So iyalan suna jin cewa saboda baya nan, saboda ya tafi cirani, har sai rani, har sai damuna ta ƙara sauka. Tun karewan damuna da farkon rani ya tafi, sai wata damuna lokacin da zai dawo ya shuka. Me bambancin irin wannan iyalin da iyalin da mai gidan ya rasu, sun san ya rasu? Akwai bambanci tsakanin wayannan biyun ko babu? Akwai bambanci tsakanin adamul wujudani da adamul wujud ko babu ko babu? Wancan ana jin samuwar sai dana yana shugabancin gidansa da iyalinsa da matarsa ba kai tsaye ba, amma wanda baya nan dungo bai da hanyar shugabancin iyalansa da mutan gidansa. Saboda haka nan aqidar mu dangane da gaiba ba aqida ce wadda za a yi mata izgili ba sai wanda bai sani ba. Za mu zo insha Allah akan wannan. Yan uwa mabiya Ahlul Bait alaihi salam, wannan darasin naku ne a matakin farko, saboda ya ta'allaka da imanin ku, ya ta'allaka da aqidar ku. Kuma akwai rubuce-rubuce da malamai suka yi, zan amfana da su. Ba zan takaita kaina da littafi ɗaya ba, saboda akwai abin da nake son in isa zuwa gare shi wanda ba dole ba ne irin waɗannan littattafai din waɗanda ni na san su su isa zuwa gare shi. Wala Allah sai na sha wahala maimakon in daddako nukɗa ɗaya. Saboda haka nan tunda wayannan nukɗodin suna da sauƙi a cikin kaina, to zan taimaka, zan nemi taimakon kowace nukɗa na ɗauka, to zan nemi taimakon wayannan abin da wasu malamai suka bayani wanda zan isa zuwa gare su, da ni kuma abin da na fahimta In yi sharing din shi tare da ku. Mabiya Ahlul Bait alaihi salam, ku ne a matakin farko wannan darasin naku. Kuna raye a lokacin gaiba ne. Wannan gaiba din, imamin ka baya nan, ya kamata kai mu'amala ne a kaman dungun ba ya shi ba, ko kaman dungun kaman sauran imamai ya bar duniya, ko a'a, hikimar barin shi a raye akwai ta a cikin addini, wanda wannan hikimar ya kamata ka santa kuma kai aiki akan wannan hikima din dan ka cimma wannan hikima din. Wayannan irin sharɗa intizari yake buƙata dan ya zama na ibada, jiran Imam Mahdi yake buƙata dan ya zama jiran mu ibada ne? Wasu irin nauyi ne suka hau kanmu a matsayin mu na mabiya Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif a lokacin gaibatul kubra? Yanzu muna raye ne a lokacin gaibatul kubra. Wani irin nauyi ya hau kanmu? Shin wannan aqida tana da alaka da farko? Na'am, ko shakka. Tana da alaka da yau? Tana da alaka da shi ta hanyar imani da saboda silsila ne na imamanci, shine silsilan ƙarshe kenan. Ashe yana da alaka da zancen yau ne. Kai imani da Mahdi a yau ɗin nan shine imamin ka. An tambaye ka wane ne imamin ka, zaka ce Imam Mahdi. Man mata wa lam ya'rif aw lam ya'lam imam zamanihi mata mai tatar jahiliya. Wannan hadisi ne akan dukkan. An aka ce maka yau wane ne dan shi'a, wane ne shugaban ka na aqida, wane ne shugaban ka addini, wane ne imamin ka na zamanin ka, zaka ce Imamul Mahdi ko shakka babu? Ko zaka ce Shekau ne, ko zaka ce Suhul Qardawi, ko zaka ce sarakunan Saudiya ne, ko sarakunan ƙasashen Larabawa waɗanda already yanzu wayanda ma suke ganin shugabannin su ne yanzu suna musu bara'a ne? Ko zaka ce kai ne ma da shugaba ne, ko za ka fara kama kama ne, ko kana da aqida wadda take tsayayya? Aqida ka tsayayya shine Imamu zaman. Me yasa muke dafa kai, mu dukar da kai idan an ambace shi jalallahu ta'ala farajahu? Me yasa muke karanta du'a'in ziyararsa ajallahu ta'ala farajahu sharif? Menene mashru'in Imam Aslan idan ya bayyana? Menene irtibadin mummuna yau ɗin nan wanda muke raya lokacin gaiba da irin shirin da mashru'in Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif? Duk wannan darasin insha Allah zai bijirar da shi ne insha Allah. Zaman gaba zan yi ƙoƙari ya zaman to awa guda, saboda a lokacin da zan ringa dan raha wannan darasi din ga ɗalibai, lokacin mu zai zamanto a kowane sati a ranar Lahadi bai wuce zaman awa guda din. To zan ƙoƙari in takaita da shi a tsawon awa guda din. Wani lokaci idan tambaya ta tilasta ya wuce haka, to zai wuce haka, amma ba shine ka'ida ba. Zai zama to insha Allah zama ne na awa guda a kowane sati, wanda kuma za mu amfana da shi. Amma a yanzu lokacin da muke fama da cutar corona, lokacin da muke wannan darasi din, da muka faru wannan darasi din, a lokacin akwai halin takaita zirga-zirga. To insha Allah zai zamanto ta wannan hanya din ya zuwa lokacin da Allah zai yaye mana. Allah shi muke roƙo da ya kawo mana ƙarshen wannan cuta wadda ta zama darasi a duniya, wadda kuma ko shakka babu cuta ce wadda abin da zai zo bayan ta ba zai zama daidai da abin da ya gabace ta ba. Ta ya canza alƙiblar mutanen duniya, ta nuna ma mutanen duniya akan cewa akwai wani ƙarfi a gefe wanda ba su san shi ba ko kuma ba sa iya tarafi da shi, amma wannan ƙarfi yana da iko a kansu, kuma shi ke da ikon da kowa bai da shi. Mazlumi a kullum mai jiran Imam Mahdi, wannan cuta din za ta yi magana da shi, ko kuma ce tana magana da shi. Insha Allah za mu fitar da fuskar da irin cutar corona take magana da wanda yake jiran Imamul Hujja jalla ta'ala farajahu sharif. Kai mai jira, kai wanda kai imani da akwai imami da zai zo dan ya canza duniya da zuwa ga adalci bayan ta cika da zalunci, wannan cuta ta corona menene ainihin take?